بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا جمعة 12 ga watan August na shekara ta 2022. A wannan rana, a daidai wannan lokaci, za mu buɗe karatun littafin sira. Za mu sanya littafin Khulasatu Nuril Yaqin, juz'i na farko, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya mana jangora. A kar a manta da subscribe na wannan tasha tamu Guzurin Alkiyama domin saduwa da dukkan sabon darasi da zarar mun gabatar mun ɗora. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-dawrul awwal, zagaye na farko, min hayati Rasulillah, kaɗan daga rayuwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya salati gare shi aminci. Sayyiduna Muhammadun, shugaban mu Annabi Muhammad, huwa Rasulullah, shi manzon Allah ne, ilan nasi kafa, izuwa ga mutane baki ɗaya. Duk duniya ba mu da wani manzo in ba shi ba, shi kadai aka sakan ma duniya sallallahu alaihi wasallama, saboda ƙarfin imaninsa da ƙarfin iya shiryawarsa da lamuncewar Allah subhanahu wataala a gare shi. Wani wuri Allah na cewa: wama arsalnaka illa kafatan linnas. Ba mu aiko ka ba da wannan manzanci sai ka zama manzo ga duk duniya baki ɗaya, bashiran wa nadhiran, ka yi gargaɗi ga muminai da aljanna, ka yi gargaɗi da wuta ga mutanen banza. Wa akhirul anbiya'i, shine ƙarshen annabawa. Wani wuri Allah na cewa: ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallahi wa khataman nabiyyin, ko wa khatima, duk akwai wannan riwaya. Cikamakin annabawa na ƙarshe a cikinsu, ƙarshensu kuma farkonsu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma shugabansu, wa imamun rusul, shugaban manzanni. Ja'a biddinil islamiyyi, ya zo da addini na musulunci, alladhi la yaqbalu Allahu yawmal qiyamati dinan ghayrahu, wanda Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓi wani addini ba ranar alkiyama in ba shi ba. Cikin suratu Ali Imran yana cewa: wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya nemi wani addini ba musulunci ba, to ba za a karɓa masa ba, wahala yake yi, ɓata lokaci yake. In dai ba addini karaye kana yi ba na musulunci, to aikin banza kake, Allah bai san da zaman ka ba. Wa huwa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min nasli sadati Quraish, daga cikin zuriyar shugabannin Qurayshawa yake, domin an-naslu alwalad az-zurriya, ma'anar naslu kenan. Wa huwa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min nasli sadati Quraish, daga zuriyar shugabannin Qurayshawa yake, dan dan manya ne sallallahu alaihi wa sallam. Ashrafi qabilatin, madaukakiyar qabila, fi Makkatal Mukarramati, a cikin Makka a bar girmamawa. Wa yattasilu nasabuhu bi Isma'il, danganan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗuwa da na Annabi Isma'il bin Ibrahim, dan dan Annabi Ibrahim. In ka ja dan Abdullahi, dan Abdulmuttalibi, dan Hashim, ka tafi ka tafi can, za a kicibus da iyayen Annabi Ismail alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare su. To dama ka'idan mu ba ma yin tambayoyi as'ila, ba ma yin khulasa, kawai iyakacin mu mu shiga darasi sabo. Nasabuhu wa wafatu walidihi, danganansa sallallahu alaihi wasallam shine ma'anar nasabuhu, danganansa sallallahu alaihi wasallam, wa wafatu walidihi, da rasuwar mahaifinsa. Taken karatun kenan, ma'ana abin da za mu ji kenan. Waliduhu, mahaifinsa sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi, shine Sayyiduna Abdullahi bunu Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib, bunu Hashim, dan Hashim, bunu Abdi Manafin, dan Abdu Manaf, bunu Qusayyin, dan Qusayyu, bunu Kilab, dan Kilab. A taƙaice ba da wannan nasaba ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama a janibin mahaifinsa. Wa ummuhu, mahaifiyarsa, Aminatu bintu Wahabin, ita ce Sayyidatuna Aminatu yar Wahab bin Abdu Manafin, bin Abdi Manafin, Bunu Abdi Manafin, ɗan Abdu Manaf, bunu Zuhurata, ɗan Zuhurata, bunu Kilab, ɗan Kilab. Fatajtami'u ummuhu ma'a walidihi, mahaifiyarsa tana haɗuwa tare da mahaifinsa, fi jaddihi al-khamis, a cikin kakansa na biyar, wa huwa Kilab, shine Kilab. Shi ya sanya a nasabar uba ya tsaya a Kilab, a uwa ma ya tsaya a Kilab. To anan suka yi kilashin, anan suke haɗuwa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walaƙad tuwfiya waliduhu, haƙiƙa mahaifinsa sallallahu alaihi wasallama ya rasu, wa huwa fi batni ummihi, alhali yana a cikin mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam, bai ma san mahaifinsa ba. Wa umruhu, alhali rayuwarsa 18 sana, shekara 18 sanda mahaifinsa ya rasu, yana da ƙuruciya. Allahu akbar, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa dufina bil Madina, an binne shi a garin Madina. Walam yatruk lahu shay'an min almal, bai ban masa wani abu na daga dukiya ba, fakiri ne. Wiladatuhu wa rada'atuhu, haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shayar da shi mama. Wulida sallallahu alaihi wasallam, an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam bi Makkatal Mukarrama, ko bi Makkata, a garin Makka, yawmal ithnain, ranar Litinin. Al-ithnain ita ce Monday. In ka ce yawmul thulatha'i, Talata kenan, ranar Talata. Yawmul arbi'a, ranar Laraba. Yawmul khamis, ranar Alhamis. Yawmul jumu'a, ranar Juma'a. Yawmul sabti, ranar Asabar. Yawmul ahad, ranar Lahadi, Sunday kenan. الثاني عشر من ربيع الأول، 12 ga watan Rabi'ul Awwal, amal fil, a shekarar giwa. Kun san idan aka yi abu ana so kar a manta, to sai a danganta wannan abun da wani gagarumin abu da ya auku. Sai ka ji ana cewa shekarar da abu kaza ya auku aka haihuwa ne. Akwai wanda da an ce shekarar 'yan tatsini, to kawai ana nufin haihuwar wane ne ko haihuwar wanci. Ma'aikin Allah shi kuma abin da ake danganta haihuwarsa da shi shine shekarar giwa, amal fil, shekarar giwa. Saboda mai to wasu miya amu wiladatihi, an sanya ma shekarar haihuwarsa suna amal fil, shekarar giwa, li'anna malikal habashati, domin sarkin Habasha, arsala ama wiladatihi jaishan, ya aiko da bataliyar yaƙi a shekarar haihuwarsa, ila Makkata, zuwa garin Makka, lihadmil ka'abati, domin a rushe Ka'aba. Subhanallah, shi Kirista ne, ya ga yadda ake ɗango dodo dodo, jama'a ƙungiya ƙungiya, fululu, ana zuwa ana ziyartar ɗakin Allah Ka'aba. Wannan abu sai ya masa ƙaiƙayi a rai, ya ɓata masa rai, ya ɓata masa rai. Ya ce to bari ma kawai a je a rushe ta domin hankalin jama'a ya dawo kan cocin shi kawai. Wa kana fihi filun azimun, ya zamo a cikin rundunarsa akwai wata giwa babba, sunan giwar Mahmud, kai ka ce mutum. Fa ahlaka Allahu aljaysha, sai Allah ya halakar da wannan runduna, ikraman liwiladatin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin girmamawa ga haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa arba'atu ba'da ummihi Thuwaibatul Aslamiyya, Thuwaibatul Aslamiyya ce ta shayar da shi bayan mahaifiyarsa, ita ce mai shayarwa ta farko a bayan Sayyidatuna Amina alaiha salam. Khadimatu ammihi Abi Lahabin, ‘yar aikin amminsa Abu Lahab. Thumma Halimatu Sa'adiyya, sannan sai Halimatu Sa'adiyya, ila an balaga umruhu 4 sanawatin, har dai rayuwarsa ta kai shekara 4 yana a hannun Nana Halimatu Sa'adiyya. Wafatu ummihi wa hadanatuhu, rasuwar mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallam, wa hadanatuhu, da rainan shi sallallahu alaihi wasallam. Akan ce hadana, raino, ƙwarai kuwa, darul hadana, rainon yaro daga shekara 1, 2 kafin da ya kai 7, shi ake kira hadana. A kula da yaro ko yarinya kafin a kai shekara 7, shi ake kira alhadana. Tuwfiyat ummuhu sallallahu alaihi wasallam, Mahaifiyarsa sallallahu alaihi wasallama ta rasu wa huwa fi sadisati min umrihi, alhali yana cikin shekara ta 6 daga rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya raji'atun min al-madina, alhali tana mai dawowa daga garin Madina, ta yi tafiya kenan. Wa qad dhahabat ila al-madina, haƙiƙa ta je Madina ne li ziyarati qabri abiha, domin ziyartar kabarin, li ziyarati qabri abihi, afwan, domin ziyartar kabarin mahaifinsa sallallahu alaihi wasallam. Ta je ta ziyarci kabarin baban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'aha jadduhu Abdul Muttalib, tare da ita akwai kakan shi Abdul Muttalib, su biyu suka yi tafiyar kenan. Wa qad dufinat bil abawa'i, hakika an binne ta a Abwa'u. Wa hiya qaryatun, ita wata alƙarya ce baina Makkata wal Madina, tsakanin Makka da Madina, baina Makkata wal Madinati, tsakanin Makka da Madina. Fa hadanatu Ummu Ayman, sai Ummu Aymana ta raine shi, khadimatu abihi Abdullahi, ‘yar aikin babansa Sayyiduna Abdullahi. Tarbiyatuhu wa wafatu jaddihi, tarbiyarsa sallallahu alaihi wasallam da rasuwar kakansa. Allahu akbar, sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zauna wurinsa kafin lokaci sai Allah ya karɓa abinsa. Allah dai ya nuna ma duniya shi kaɗai yake so ya kula da abinsa sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa a wani wuri, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ni Ubangiji na ya bani ladabi, shi ya kula da ni kuma ya kyautata min ladabi na sallallahu alaihi wasallam. Qama bi tarbiyatihi ba'da wafati ummihi jadduhu Abdul Muttalib, kakansa Abdul Muttalib shi ya tsayu da tarbiyyarsa bayan rasuwar mahaifiyarsa. Wa kana yuhibbuhu, ya zamo yana son shi, akthara min hubbihi li auladihi, fiye da sansa ga 'ya'yansa, saboda ai ya ga abin da bai gani ga 'ya'yan nasa ba. Ga halaye na ƙarshe masu kyau, ƙyalƙyal kamar rana, ga kyau ɗas, ga abubuwan ban sha'awa, ga haƙuri, ga ƙoƙarin aiki, ga hidimtawa, ga taimako, ga tausayi, ga kyau sallallahu alaihi wasallama, ga dukkan ɗabi'un ya dace, ɗabi'un sun kamata. Walamma balaga umruhu sallallahu alaihi wasallama 8 sanawatin, lokacin da shekarunsa sallallahu alaihi wasallama suka kai shekara 8, mata jadduhu, sai kakan nasa ya rasu, ba'da an kafalahu sanataini, bayan ya raine shi tsawon shekara 2. Wa ba'da wafati jaddihi, bayan rasuwar kakansa, kafalahu ammuhu Abu Talib, sai amminsa Abu Talib ya raine shi. Ammi shine dan uwan mahaifi. Wa kana faqiran, da ya zamo talaka. Fa wasa'a Allahu rizqahu, sai Allah ya yalwata arzikinsa. Da mai arziki ya zo sallallahu alaihi wasallam, mai albarka ya zo gare shi, haba sai al'amura suka buɗe, hanyoyi suka ƙaru, samu ya ninninku, rayuwa ta yi taushi sallallahu alaihi wasallama. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamo fi muddati kafalati ammihi, a lokacin rainan amminsa gare shi, qani'an bima qasamahu Allah, me wadatar zuci ne da abin da Allah ya tsaga masa, da abin da Allah ya bashi zai runguma hannu biyu ta ma Allah godiya sallallahu alaihi wasallam. Wa yassara lahu, ya sauƙaƙe a gare shi abin da Allah ya tsaga ya sauƙaƙe masa, to manzon Allah baya rainuwa, zaka ji godiya, zaka ga mutunta wannan abu sallallahu alaihi wasallam. To ina jin sai mu kwana nan matsayin majalisi na farko. Majalisi na biyu za mu tashi ra'iyyatul ghanam wa safratuhu al-ula ila Sham. Kar a manta da subscribe na tasha mai suna Guzurin Alkiyama TV don saduwa da dukkan sabon darasi da zarar mun dora. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.